Wannan addini wahayi ne, walaysa ra'ayan, ba wai ra'ayi ba ne, wala atifa, ba zafin kai ba ne. Atifa zafin kai ko zafin ƙirji, kaji an ce an yi kaza, eh, kai kukan kura ka ce billahi allazi ku zo mu tafi. A'a, a ina aka ba da umarnin ai haka? Sai an ce ai. Ko kun fahimta jama'a? Haka addinin mu yake. Lokacin da aka yi April, hayaniyar April nan, muna nan sama muna aiki, wani kawai mai aikin lantarki kawai sai na gan shi ya sheko a guje. Na ce yaya? Ya ce an ce gari ba lafiya, an kashe liman, an kona masallaci, shine za mu tafi. Na ce a ina? Ya ce yanzu ya ji wasu na faɗi. Na ce a'a, ko ma ba haka muke yi ba, ba haka ake yi ba. Abin ba atifa ba ne kawai da ka ji kaza ka yi ihu, ka yi kukan kura, ka ce a fito. A'a, ana yin abin ne da tsari. Ina fata an gane. Atifa shine tausayi ko zafin kai ko ɗumin ƙirji, ka ji kanka yayi zafi ka ce billahi lazi a tafi da a mutu. To ya ce wannan ya nuna addini ba ra'ayi ba ne, ba kuma zafin kai ba ne. Fala budda min al ko min al indibat bil amri shar'i, dole ne a rinka bin tsari da umarni na shari'a. Wal hazar min as-sayr khalf al atifa, da kuma yin taka tsantsan game da biyewa zafin kai. Idan ka ji kanka yayi zafi, an faɗi kaza kawai ba sai ka ce to a zauna, me ya kamata a yi jama'a? Saboda Allah cewa wa amruhum shura bainahum. To wannan yana daga cikin tsarin musulunci jama'a. Malam ya ce wa qabla kulli shay'in, kafin komai, hal umirna bi hadha? Mu tsaya mu duba, an umarce mu da haka? In wani ya ce ku zo mu je a kashe suwa ne, sai ka tsaya ka duba, an umarce mu da haka? Ku zo mu je mu kona kaza, sai ka ga an umarce mu a haka, wato a addinance. Ku zo mu je mu yi kaza, sai ka duba a addinance an umarce mu. Domin matsalar ita ce mu muna bin addini ne. Wanda duk ba mu ba a duniya shine wanda duk ba musulmi ba, ba addini yake ba. Ku kiyaye, yana bin son zuciya ne, ko tashi ko ta wani. Mu ku addini muke bi. To sai mu tsaya duk abin da za mu sai mu ga hal umirna bi hadha, an umarce mu da yin haka? Domin matsala ita ce duk abin da muka yi za a tambaye mu ranar alkiyama. Walau anna idza mutna turikna lakana al-maut rahata kulli hayyin, walakinna idza mutna bu'isna wa nus'alu indaha an kulli shay. Haka Sayyidina Ali ce, da a ce in mun mutu za a rufe mu babu hisabi, to da mutuwa ta zama hutu. Yace amma in mun mutu za a tashe mu, in an tashe mu za a tambaye mu tambaya game da komai. Saboda haka duk wani conspiracy, duk wani munafunci da kuka je kuka yi taro a masallaci ne, a makaranta, a ɗakin matarka, a ƙarƙashin ƙasa, hunaka yawmun yusamma yawma tubla sara'ir, ranar alkiyama za a zo a bankaɗo. To don haka sai ka tsaya ka duba, hal umirna bi hadha? Ɗaya kenan. A matsayinka na liman ko shugaban ƙungiya, kai kuma ka san za ka yi fama da masu zafin kai, to kai ya zama da kuloci da birki da totur a hannunka suke, kar ka ba wani wawa. Kaga a nan annabi ne ya ce lam Umar bi hadha, ba a umarce mu ba. Ba wai kawai wani ya zo ya ce liman eh mu mun fito, in ba za ka fito ba mun yi gaba. Ba haka ake ba. Ya kamata kai ya zama kai ne da kuloci a hannu, kai ne da birki, kai ne da totur. Amma in ka sake wawaye ka danka wa wannan wannan, ka danka wa wannan, ka ce to kai in ka ga ya dace ka matsa ka matsa, kai kuma in ka ga ya dace ka ƙara giya ku yi gaba. Wallahi duk barnar da aka yi za a yi da sunan ku ne. Na haka dole ne musulmi mu kiyaye wannan ka'idar. Kalma ce ta annabi, amma za ka ji malam ya ce amma ka'ida ce, yanzu ta zama ka'ida ta shari'a. Duk abin da za ku yi sai ku ce hal umirna bi hadha, an ce mana mene a addini, ya yi daidai da addini? Wato kenan musulmi mutane ne waɗanda suke tafiya a cikin tsari. Ka duba tururuwa, kaga tururuwa da kake ganin su wata duniya ce da ke ƙarƙashin wani shugabanci. Duk abin da kaga suna yi, suna kewayawa, suna ɗaukan wata ƙasa, suna wani abu, to umarni ne daga shugaba ƙwaya ɗaya ko sarauniya ƙwaya ɗaya. Me yasa mutane ba su da irin wannan tsarin? Don haka ku kiyaye jama'a, addinin musulunci addini ne na tsari. Amma da zarar za ku bi wannan tsari sai wawaye daga cikin ku sai su ce ku kun cika tsoro, to wallahi mu mun yi gaba. Sai ku rabu da su su tafi. Inna ma abin takaicin duk abin da suka yi za su je su yi da sunan addinin ku ne. Shine takaicin kawai.
Yanzu al-ahdathul akhira allati tahdusu fi shimali Nigeria fil kana'is laysat ala yadi al-muslimina wala bi amrin min al-muslimina, lakin lamma budi'a الأمور بأيدي بعض الذين يدعون الإسلام صارت كل الدعوات تجاه المسلمين الآن. Abubuwan da suke faruwa yanzu a arewacin Najeriya, an shiga coci kaza, an kashe kaza, an kashe kaza, an buga kaza, an buga kaza, an zo ana danganta wa musulmi. Me yasa? Saboda an samu damar a danganta musu, saboda an zargi suwa ne, ƙungiya suwa ne, suwa ne, suwa ne, su suka yi kaza. In a ce al'amuran mu a tsare suke haka ba za su yi ba. Abin da ya faru a Yola jama'a, abin da ya faru a Yola yau mako guda da ya wuce fa, a ƙofar gidan abokina ne nan muke zama muna cin abinci. Ni na yi mamaki ban ma san abin ba. Mun tashi karatun nan na wa'azin ƙarshe da muka yi, wanda wallahi da na san haka sai na yi idafa wannan magana a ciki. Ga ƙofar gidan shi nan, ga cocin nan, mukan zauna da magariba muna hira muna abin nan. Duk abin da ake a cocin ana. A ƙasar da na sanya muku na wani da ya tuba, Bashir na Kaduna, me kuka ji ya ce? Ya ce za ka ga ana dambe a coci akan kuɗi. Kuɗi ne aka kawo cocin, manyan suka cinye. Da suka cinye suka ci gaba da kasafinsu, suka ci gaba da tarurruka, sun manta da waɗannan matasa. Su kuma matasa su ne 'yan ƙungiyar zumunta, suke sa uniform, suke busa fegila da sauransu, kuma kuɗi sun zo ban da su. Shine suka je suka yi shiga burtu ta musulmi, suka zo suka kashe mutum 11. Amma me ya faru? Sai aka zo aka ce musulmi ne. Amma mu har mun gano yanzu jami'an tsaro na Adamawa har sun kamo waɗannan kiristoci. Amma tambayar abin da muke cewa, Hafiz Ringim a matsayin shi na shugaban 'yan sandan Najeriya ya zo ya fito da wannan realitin, a ce an gane 'yan cocin ne suka zo suka kashe manyansu saboda an yi kaso kasan dankali. Manya sun taushe ƙanana, shine suka dawo suka yi fire for fire. A fito a faɗa wa gaskiyar abin da ya faru, amma an bar abin har wani wai Ekweremadu, wani wane ne shugaban majalisa ne ko mataimakin shugaban majalisa, Ekweremadu ne ko wane ne sunan shi gashi nan. To har ya fito yana cewa su abin da ya dame su yanzu ba fuel subsidy ba, abin da ya dame su shine ana ta bi ana kashe kiristoci a churches. A fito da gaskiyar lamari, a fito da gaskiyar lamari. A Coci Street jama'a, ni na zauna sai da na shekara 5 a jikin cocin muke zaman hira. Gidan abokina ne, yau wata guda nan ya ziyarce ni, Alhaji Babayo mai sai da motoci a Yola. Ga gidan shi ga cocin a ƙofar. Yanzu haka dole saboda tsoron kar a zo a kawo musu harin basu ci ba, ya kwashe iyalan shi ya bar gidan. A Jimeta coci, layin coci biyu ce a layin, ɗaya ga ta nan, ɗaya ga ta can ƙarshen layi. Shi yasa ake ce wurin Coci Street a Jimeta Yola. 'Yan cocin ne, 'yan cocin suka je suka kashe manyan su 11 saboda kuɗi sun zo, manyan sun rabe. Ku buga kaset ɗin nan da na kawo muku wajen shekara 30, gashi nan Bashir ya tona asiri, ya ce ba abin da ake a cocis in ka gana rikici, ce ko rikici akan mata ko rikici akan kuɗi. Ba mun sa muku kaset ɗin kun ji ba? To abin da ya kawo rikicin kenan. Sannan menene ya faru a Mubi, ita ma ta jihar Adamawa, ita ma kiristocin ne isu isu. To amma menene yake faruwa? Saboda asalin al'amuran mu ba a tsare ike ba. Ina son ku kiyaye wannan fa. Shi yasa sai a je a yi abu sai a ce mu ne, sai a sa rigan mu, a sa shi siffa irin tamu, a je a yi barna. Kuma idan har ya zama kiristan Najeriya ya ɗauki irin wannan tunanin, to gaskiyar lamari dole ne al'ummar musulmi wallahi su dawo su natsu. Mutum ya je ya kashe kanshi don ya maka sharri, kai, wannan philosophy yana da wahala. Na dai taɓa jin shi a wurin ƙala rawi, shi ma ce zai je kashe kanshi a bayan gidan Kabara don a ce Kabara ne kashe shi. Wannan abin yana da wahala jama'a, mutum ya kashe kanshi wai don wa wani mai rai sharri. Yanzu abin da kiristocin suke kenan, mutum ya je ya buga bom ya mutu a coci dan su mutanen cocin su yi wa musulmi sharri cewa musulmi ne.
Sannan kuma musulmi sun zauna shiru. Shugaban 'yan sanda na ƙasa musulmi ne, na jihar Adamawa musulmi ne, gwamna musulmi ne, turakin Adamawa musulmi ne, lamidon Adamawa musulmi ne. A fito da reality, suna nan a State Security Services a nan Yola an kama su. Me yasa ba za a fito da su, a baza su a 'yan jarida, a ce ga su nan, a fito da rikicin? Idan aka yi haka, bari ku ji, ba an zaunar da Jimeta lafiya ba ne, ba Adamawa ba, ba Yola ba, an zaunar da Najeriya lafiya ne, domin yanzu wutar yaƙi ce Kiristoci ke kunna tsakaninsu da musulmi. Su suke kashe kansu da kansu, sai su ce musulmi ne. Amma me yasa? Idan ka ga laifinsu gaskiya ne, amma kar ka manta mu ko muna tafiya ba tsari. So wannan rashin tsari shine muke wa'azi a kai yanzu. Dole ne musulmi ya zama duk abin da za mu yi sai mu ga cewa ok, ina masu iliminmu, ina masu hankalinmu, ina masu dattawa, ina waɗanda suka shiga suka fita, ku zo ku zauna, in mun yi kaza me zai biyo baya? Sai ka ji wani ya ce ka ai kaza, ga yadda za a yi. Me ya kawo annabi ya nasara a yaƙin Ahzab ne? Taimakon Allah, amma neman shawara. Ya ce kun ga an ritsa mu a garin nan, ya za mu yi? In muka yi kukan kura muka ce mu fita mu yi shahada, cikin minti 5 an bubbuge mu. Sai wani ya ce mu a garin mun aka yi mana haka rami muke haƙawa, muka haƙa rami shikenan sai mu sanya sojoji akan wannan garu na gari. Kafin mutum ya hauro ramin ya ce zai hauro garun, mun harbe shi ya faɗa, ramin ya zama kabarin shi. Annabi ya ce a je a haƙa ramin. Nan da nan aka tashi aka fara haƙar rami. Kafin gari ya waye an yi nisa da haƙar rami. Sai dai suka ga menene kuma yanzu ga wani makirci an yi musu, sai da aka yi shawara. Me yasa al'amuranmu ba za su zama a tsare ba? Me yasa ne ba ma ganin girman junanmu? Me yasa ba ma mutunta junanmu? Me yasa ba ma mutunta shawarorin junanmu? Yanzu wannan maganar fa jama'a, saboda shugaban jami'an tsaro na ƙasa na sirri na farin kaya daga wannan nahiyar ya fito, yanzu ana ta ƙoƙarin danna maganan ne kar ta fito, ana ta ƙoƙarin danne ta ne kar ta fito. To amma abin da mu muke cewa, ai a nan Zaria ma mun yi irin wannan tambayar, jami'an 'yan sanda sun ƙi ba mu ansa, cewa su zo su amsa mana waye ya buga bom da aka ce ya tashi a ainihin wato PZ a Sabon Gari da kuma ainihin Zaria. Me yasa? We demand an information for that. What is the meaning of the Bill of Information passed by the House of Representatives? An ce wakilanmu sun zauna sun tattauna game da bayanai game da kowa yana da 'yancin ya san me ake yi. Fito da abin da ya faru a jihar Bayelsa, da fito da abin da ya faru a Mubi da Jimeta ta jihar Adamawa, shi zai sa gwamnatin ƙasar inda gaske take ta gane su wane ne ke tada fitina a ƙasar nan. Amma wallahi in aka ɓoye waɗannan bayanan, aka bar waɗannan su Ekweremadu masu ruɓaɓɓen baki suna fitowa suna cewa ana kashe mutanensu, to billahi lazi fitina ce. Kuma ba wani abu ne, yanzu mutane na ta tashi daga nan suna komawa, daga can suna dawowa, shikenan kafin wata guda me zai faru? Shikenan Kiristoci sun ci riba abin da suke so. Dama yana daga cikin takhattutat ɗinsu, yana daga cikin strategic plans nasu, shine me? In sun samu gwamnati sun ga cewa ƙarfi ya samu gare su, to za su yi ƙoƙari su tayar da fitina cikin hikima. Amma fa ina son kusan duk suna yin haka ne saboda su sun tsaya sun tsara al'amuransu ne. Ina magana ne akan tsari. Mu fa ga mu da yawa, ga mu da masu ilimi, ga mu da masu basira, amma al'amuran ba akan tsari suke ba. Saboda me? Kowa yana ganin shi kanshi kanshi, kowa yana ganin shi bai yarda da wane ba, kowa yana ganin shi wane bai isa ba, kowa yana ganin wane bai da wani amfani a gare ni. To ku kiyaye wannan kalmar jama'a. Malam yake cewa wa qabla kulli shay'in hal umirna bi hadha? Duk abin da za mu kafin mu aikata abin mu tsaya mu bincika, an umarce mu da yin haka? Malam ya ce innaha kalimatu, wannan kalma ce guda gashi ta fito daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bal qa'idatun azima. Yace amma ta zama ƙa'ida mai girma, wato principles of life, principles of management, ta zama wata ƙa'ida ta gudanarwa Fi da'awati ila Allah bi khassa, ya ce a wajen kira zuwa ga Allah musamman, wa fi ghairiha bi amma, a cikin duk wani abu ko da ba fagen da'awa ba, ko duk abin da za ka yi ko a harkar kasuwancinka ne, sai ka tsaya ka ga in na yi kaza me zai je ya dawo. Ka'ida ce a da'awa musamman, amma ko a harkar gidanka sai ka tsaya ka ga in ka yi kaza a gidanka me zai biyo baya, in ka ce wane ya zo me zai biyo baya, in ka ce wance fita me zai biyo baya, in ka ce su wane ku kau, ko a me ka rinka tsayawa kana aunawa ta zama maka ka'ida a ko'ina. Wa biha nanju min bida. Malam ya ce kuma da wannan ainihin irin kalmar to za mu kuɓuta daga bid'a. Duk abin da wani ya zo ya ce a yi kaza, sai a ce hal umirna bi haza? Allah ya ce mana mi? Annabi ya ce mana mi? Wal khata, da wannan ne za mu kuɓuta daga duk wani kuskure. Wal khatal, da wannan ne za mu fita daga duk wani ainihin rikici wanda zai ja mana gurbi, wanda zai ja mana wani gibi, wanda zai tafiya banmu da wani tabo. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye.